Na'am.
ثم قست قلوبكم.
Faqaruha wa ma kadu yaf'alun. Wa idh qataltum.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, inda ya dasa ne ya ƙaddara wansa amincewarsa horewarsa kawo wannan safiya ta Laraba 5 ga watan Jimada Akhir, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji da Nisa, ƙofar gayen cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba a manta ba, karatu muna cikin suratul Baqara. Sati da ya wuce karatun yaya da zango shan aya ta 121. Yau da ƙarfin Allah za mu tashi
التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
To bayan Ubangiji subhanahu ta'ala ya gaya ma manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa Yahudu da Nasara ba za su yarda da shi ba har sai ya bi tafarkinsu, kuma shiryar Allah ne ita ce shirya, ba tafarkin Yahudu da Nasara ba. To sai Allah subhanahu ta'ala ya goya da kira da babban murya, kira banu Isra'ila, tuna musu ni'imomin da ya shimfiɗa musu, domin tuna ni'ima yakan sa bawa ya ga girman Allah kuma bautata ma Allah. Domin ni'imomin da Allah yake mana ba za su girgu ba, kuma ni'ima Allah ba wani wanda zai iya maka irin shi. Kaga ta nan kawai za ka ƙara gane girman Allah. Sai Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'ila, ma'ana ‘ya'yan Yaƙub kenan. Domin an ce Isra'il to yana ansa annabi Yaƙub. Allah ya ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ku tuna ni'imata wanda na shimfiɗa ta a kanku, domin na yi muku ni'imomi da yawa. Na farko, idh ja'ala fikum anbiya, cikin ku ne akwai annabawa. Domin ka ɗauko kaso na annabawa mafi yawa cikin banu Isra'ila ne, ka gani ma wa'in ne a ce ga gwamna shiga ƙirga shugabannin ƙasa, ko gwamna a jiha a ga mafi yawan gwamnonin ko shugabannin ƙasa a ga duka Hausawa ne. Ai daraja ne ga Hausawa, ko ba ka wani? Domin matsayi ne, rank rank ne Allah ya dinga ba su. To su banu Isra'ila Allah ya sanya annabawa cikinsu, sannan kuma ya sanya su masu mulki, sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ba su abubuwa da yawa wanda bai ba wasu mutane ba zamanin su. Shi sa Allah shi to kun ji ni'ima ta na shi bida ta alƙawari. Wa anni faddaltukum ala alalamin, sannan kuma ni na bibitar da ku gaba ɗaya, na bibitar da ku ga sauran talikai. Wa anni faddaltukum ala alalamin ay ala sa'il umam fi zamanikum, na bibitar da ku akan sauran mutane wanda suka yi zamani da ku, ya zama babu kaman ku a lokacin. Kila mun fahimci wannan da kyau, amma a wannan zamanin al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haskenta da matsayinta ya shafe da banu Isra'ila, domin Allah ya ce kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Na'am.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ta'ala ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne fiyayyin al'umma wanda aka fitar da ku don amfanin mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, kula umarni da aiki mai kyau. Wa tanhauna 'anil munkar, sannan kuna hani barin mummuna aiki. Allah ya ce wa tu'minuna billah, kuna imani da Allah. Wanda duk wannan ba a samu wurin banu Isra'ila. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da aiki mai kyau, fifiko kenan. Shi yasa duk wani wanda yake cin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya zama ba ƙoƙarin shi tura banna da kawo gyara ba, to Shiga cikin wannan khairiyya din. Ya zama kai tunaninka kullum ɓannata al'umma, kullum kawo musu cikas, kullum ture musu amfani, to baka ci gajiya ba. Da ma baka zo cikin al'umma ba da ya fi maka. Amma ba a ƙirga wannan ya fi ko ba a ƙirga shi. Mafifici a cikin al'umma shi ne wanda Allah ya bashi matsayi na madafun iko, ko ya bashi kumban susa, ko ba haka ba ne, ko ya bashi jama'a. Amma a wai abin da ke da alaƙa da kawar da banna da kawo gyara, ko shi sai ga mutum ya riƙe madafun ikon da an ji shi a duniya, amma ƙyauren gidansu ma bai san ya riƙe wannan madafun ikon. Ƙyauren gidansu, ballantana cikin gidan, ballantana anguwa, ballantana 'yan uwan shi. Kila mun gano wannan da kyau, saboda ba ita ce fifikon ba. Shi sa ga su magabata da wanda suke ƙirga junansu gaskiya, hatta mutanen da za ga suna ƙirga junansu ne da kwabawa, tura cuta, kawo amfani. Kisa Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da aiki mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, sannan kuna hani barin mummuna aiki. Sai Allah ya ce wa tu'minuna billah, sannan kuna imani da Allah. Allah ya ce walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum. Da a ce mutanen littafi su ma sun yi imani irin wanda kuka yi, da yin haka shi bai alkhairi gare su. Domin mu imanin mu yana da ban mamaki, ko ba haka ba ne ba? Baka ga annabi ba, amma kai tsaye kuma saƙon da Allah ya aiko annabin karin goma, alherin Allah ya kai ma ahalin sunna, ko ba haka ba ne ba? Su ne suka tsaya kai da fata, suka kafe, suka ce sarki da alƙali, soja da ɗan sanda, wallahi baya tayar da su akan abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya zai ta da su. Kuma kullum shi suke nema, shine abin farautarsu. Wannan yana da ban mamaki. Su ko kuna ganin banu Isra'ila ga annabin Allah Musa, yanzu kissan da ake karanta, ku yanka saniya, kalanta wace ce wace ce, kaga ba sallama sun yadda. Shi yasa Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna. Allah ya ce sai dai cikin su akwai masu imani, sai dai fa wa aktharuhumul fasiqun, mafiya yawan su fasikai. Dan goyewa bai jin mai, mafiya yawan su fasikai, kafirai, masu musu ne da Allah. Kila mun gano wannan da kyau. Shi yasa kuka ji ana Allah ya nuna shi mutum ne mata da shi fida ta kawo wa ni faddaltukum ala alamin, ni na fifita da ku ala sa'ir umamin fi zamanikum, na fifita da ku akan talikai, ba na sauran al'ummomi wanda suka yi zamani da ku. Sai kuma ya ce
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah ya ce wata ku yawma, ku ji tsoron wani yini, shine yinin kiyama. Bi ma'ana ku ji tsoron wannan yini, la tajzi nafsin an nafsin shay'a, wanda wace rai ba ta tsinin nama wace rai da komai. Indai aka zo da kalin kiyama, To ala gafata malam, kasuwan imani ne da ake duk wata dangantaka la ilaha ta dasa. Fa idza nufiha fi suri
فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ya ce wa idza nufiha fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Babu wata dangantaka a wannan rana. Eh, duk wata dangantaka dangi da ka sani yanzu a kulla ta yanzu, amma wallahi kafin a yi busan ƙaho, ana yin busan ƙaho ta fari, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Babu dangantaka a wannan rana, sannan babu tambaya, kowa ta kan sheki, kuma ya tambaye ka ba za ka ba shi ba, ko ka tambaye shi ba zai baka ba. Ga dangantaka mafi girma iyaye, ko ba ka ba? Ɗan uwa, haka ne ko ba haka ne? Mata, kun gansu? To dukkan su a yinin kiyama, yawma yafirru
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranar da ɗan uwa ke gudun ɗan uwansa, wa ummihi wa abi, yana gudun babansa da mamansa, wa sahibatihi wa bani, yana gudun matansa da 'ya'yansa. Ba dai su suka taro ba. Me yasa? Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Kowane mutum a wannan rana sha'ani sa ya shi. Duk wani abin da ka sani na wata dangantaka ba ta bulle maka a lahira in dai baka bi Allah. Shi sa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira makusantansa kam, ce ya kai Abbas bin Abdul Muttalib, la ughni anka min Allah shay'a. Ya kai Abbas dan Abdul Muttalib, ba zan wadata da kai da komai ba. Ya ke Safiya ammatu Muhammad, ya ke Safiya gwaggon manzan Allah, la ughni anki min Allah shay'a, ba zan iya tsare miki komai ba, ba zan yi wata take da komai ba gaban Allah. Ya Fatima bintu Muhammad, ya ke Fatima yar Annabi Muhammad, salini ma shi min mali, duk abin da kike so na kuɗi na tambaye ni. Wa yawmal qiyamati la ughni anki min Allah shay'a, lahira ba zan wadatar da ke da komai ba in dai baki bi Allah. Kar ma wani ya yi kudare ka wallahi ya kwance maka ƙwaƙwalwa, kwance maka tunani, shi maka lahira zaka zai da lahira zai tsiratar da kai, ina ma ka gan shi. Kaji an ce taron lahira, kaji an ce taron biki ne, to ko wani bikin aka haɗu wallahi sai ya bace maka. Lalle lahira babban magana, babban magana ne. Da yawa wasu ana musu wasa da lahira, kawai a suranta maka wani mutum tun nan duniya ba bai iya maka komai ba, bai iya maka komai ba. La yamliku li nafsihi
لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Dukka ba su mallaki wannan ba. La yamliku li nafsihi naf'a, bai mallakan makansa amfani ba. Har ya koma zuwa ga Allah akwai abin da bai samu ba. Ai duniyar ba tashi bace.
Ba wani wanda zai koma ga Allah ya ce wai duniya ce mai 100%, ran da zai mutu ma akwai abin da yake buƙata. Wala darran, bai mallakan makansa cuta ba. Tunda a rayuwar shi da ya yi ciwuka, ya yi mura, ya yi zazzaɓi, ya kore makansa mura, ya yi kashi, duk cuta, ya yi fitsari. Wala mautan, bai kore makansa mutuwa ba. Ya baka fanko, shi ya tafi lahira, kai kana raye. A yanzu ka ma fi shi, Allah ka fi shi, amma ya zama ka wani fatalwa fatalwa, kana ganin shi a zuciyarka, ka bar Allah. Wala mautan wala hayatan, bai mallakan makansa rayuwa ba. Da yawa ya gari iyayen shi duk sun tafi sun bar shi, yan uwan shi sun tafi sun bar shi, ya baso ya dawo musu da rayuwa ba. Wala ni shura bai mallakan makansa bai tashi irin da Allah ya tashe shi. Kar a yi maka wasa da hankali. Lahira babban magana. Firgici da razani wallahi sabai suke yi. Da an tuna lahira firgicewa suke da razanci. Kaji Allah ne da kan shi yake cewa wata yawma, ku ji tsoron wani yini, la tajzi nafsin an nafsin shay'a, wanda wace rai ba ta tsina nama wace rai ko ba. Habu zalika yau, ya ce ku ji tsoron wannan yini. Arrahim, wanda take abin tsoro, allazi la tughni bihi nafsun an nafsi, wanda wace rai ba ta tsina nama wace rai da komai, wala tudafi'u anha, ba za ta iya ture mata ba, min azabillahi shay'an, daga azaban Allah na wani abu. Wani abu na azaba ba za ta iya turewa ba. Annabi Nuhu yana gani za a ta saƙeyyar ɗansa Kan'ana ya wuta da shi, ba abin da zai yi. Ya gane yana gani za a ta sauyan matan shi, wallahi ba abin da zai yi. Annabi Lutu yana gani za a tasa ƙeyyan matan shi a wuta da ita, ba abin da zai yi. Annabi Ibrahim yana gani za a tasa ƙeyyan mahaifinsa a wuta da shi, ba abin da zai yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gani za a tasa ƙeyyan Abu Lahab, Abu Jahal, Walid bin Mughira, kai yana gani za a tasa ƙeyyan Abu Talib a yi wuta da shi, jiko irin kariyar da ya bashi. Na rantse maka da Allah, duk duniya yau ba wani wanda ya ba annabi kariya, ya taimaki annabi a yau irin yadda Abu Talib ya taimake shi. Amma da bai zo da kalin lahira da imani ba, annabi yana gani, yana gani za a yi wuta da shi, yana gani haku ga yana son shi, yana ƙaunansa. Kiliya Ƙur'ani ya ishara, ba za Allah bana son Abu Talib. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
wa huwa alam bil muhtadin. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shirye ta da wanda kake so. Man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai Allah ke shirye ta da wanda yake so. Wa huwa alam bil muhtadin, shine mafi sanin shirye. Haka za a wuce da shi. Kaza Allah ya nemi a bashi cetonsa. A ce to ceton da za a baka na Abu Talib, wutan za ta koma tana cin ƙafansa, silifansa. Wutan tana cin nan, amma kwangin shi yana zubowa. Shine ceton da za a baka, shine sauƙin da zai samu. Kafin wannan ceton kaga azaban ta wuce haka.
Na cin kafarsa, kwanyansa na tsoro saboda bai imani ba. Ilimin gane wannan da kyau. Shi saka ji Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, ya ce wala tudafi'u anha min azabillahi shay'an wala yuqbalu minha adl, sannan ba za a karɓi fansa ba, ai fida ba za a karɓi wata fansa ba. Ko me ka mika, yubassarunahum
يبصرونهم يود المجرم لو يبتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وبنيه وأخيه وفصيلته التي تعوي ومن في الأرض جميعا ثم ينجي.
وصاحبته وأخيه Allah ya ce yubassarunahum, za su ga junansu. Yawadda mujrimu, Allah ya ce mujrimi zai buri rana, law yabtadi min azabi yawmi idhin bi bani, ina ma da zai fanshi kansa da yayansa. Ya ce wa Allah ga yaya, ga yayan shi, a ƙyale shi, ya fanshi kanshi da yayan shi. Allah ya ce ina, ya ce to Allah ga ƙari inda ba za ka wannan. Wa ummihi wa akhihi, ya ce zai ba da babansa da mamansa. Allah ya ce sun yi kaɗan. Ya ce Allah ga ƙari, wa sahibatihi wa akhi, ga matan shi ga ɗan uwan shi. Allah ya ce ina, sun yi kaɗan. Zai ce ga ƙari, wa fasilatihi allati tuwi, da danginsa wanda suka taro shi zai burin ya ba da. Allah ya ce sun yi kaɗan. Cewa man fil ardi jami'an thumma yunji, ya ce duk abin da ke kan ƙasa zai miƙa don ya tsira. Allah ya ce ba zai karɓa ba. Ko me yi ka miƙa, ba abin da za ka zo da shi lahira ku daidaita da Allah sai tauhidi. Duk wanda zai taba maka tauhidi zai lalata maka lahira, kowaye shi. Wani wanda za a kawo maka agwagwiyan maka tauhidi, wallahi ka zai. Ana magana tauhidi kadai ta Allah, kowa ba ya shigowa wannan fagi, wannan bigira ba kowa bai shigowa na Allah. Wani wanda za a ce maka waye waye waye, duk jahilcin tauhidi. Kila mun gane wannan da kyau. Shi saka shi Allah ya faɗa wala yuqbalu minha adl wala tanfa'uha shafa'atin. Allah ya ce sannan kuma ba za a mana wala tanfa'uha shafa'atin, cetonta mana ba wani ceton da zai mata amfani. Ita wannan rai wala tanfa'uha shafa'a, ceton mai ceto ba zai mata amfani ba, likufriha, saboda kafircinta. Ilimin gane wannan da kyau, ba zai mata amfani. Ka zo da kafirci ka ce kuma a cece ka, to waye cece ka? Wane zai cece ka? Ta ina? Duk wanda kake tunanin za su cece ka ba, su kansu a wannan rana wallahi tambayan da ke gaban su ya ishe su. Ai dai baka kai annabawa ba. Duk wanda kake tunani yanzu zai wuce da kai gaba ya tseratar da kai, wallahi bai wuce annabi ba. Annabawa ne su ne kan gaba ne. Ko an haɗu shafa'atul uzma, ai su za a fara zagawa, kowa ya ce bai iyawa. Sannan a zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya je zuwa ga Allah. Dukkansu sai an tambaye su, fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim.
ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, wallahi sai na tambayi wa'inda aka aika musu da manzo. Jama'a ɗaya bayan ɗaya sai an tambaye mu. Sannan Allah ya ce wala nas'alanna al-mursalin, wallahi sai na tambayi manzanni su ma.
Su kansu sai an tambaye su, ba kawai wucewa za su yi ba. Da kuma naka zai ta wucewa da kai, ya ta wucewa da kai, sululululu sululululu sulululu. Da aljihu kai za a kai ka aljanna. Mu da yaddan Allah, da yaddan Allah za mu aljanna. Na neman tsari da wannan aljihu. Domin ina ya gani ga waye dinka masa? Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لكم.
Sai me? Wa ma Allah ya ce, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa laqad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana ɗaya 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 bayan ɗaya, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halitta ku farkon lokaci. Haka aka dinga haihuwa ko haka wani ya girma wani, wani ya girma. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ya ce sannan kuka bar duk wani abin da kuka tara a duniya, kuka bar shi a bayan bayan ku. Kaga Allah ne ke magana, wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Ina magana riga? Wa taraktum, ba ku gane ayan ku kalla, kuka bar ma khawwalnakum, abinda duk kuka tattala kuka mallaka, wara'a zuhurikum, a bayan bayan ku. Allah ya ce wa ma nara shufa'akum wa ma nara ma'akum, ban ga wannan gashi kuma wanda kuka ce za su cece ku ban gan su ba, da sun gudu. Wanda muke ba da labari ba wanda zai yi baka labari irin wanda yake baka. Allah muke bayarwa. Duk kai ka yi ji a yaudare ka. Kaga tsoho ya kai shekara 70 da wani abu, in ya zo yana addu'o'i yana tabbatar maka da waɗannan shekara 70 an cuce shi. Girman gani isa ku da ake maganin yan ƙur'aniyun, na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah, gumma yan ƙur'aniyun wallahi da su bayi, wala kuma su da yan bid'a. Tun farko su yan ƙur'aniyun sun tole maka tauhidin risala. Tun farko ita da'awan ka za kalle ta tsantsan kafirci, saboda su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba su yarda da su. Su kuma wannan wa sharruhum subiyatin qad wadaw mutasibin al-ajr fi mayyataw. Mafiya sharri cikin al'umma su ne sufaye. Mafiya sharri wurin shigo da za'ifan hadisai to sufaye. Mutasibin al-ajr fi mayyataw, sannan kuma cikin abin da suka yi da'awa suna neman lada da wanda shi tun farko abinda ya kore maka ne, da wanda a'a ya zo maka da fake, ya zo maka da jabu, sai da ka runguma ka sha ka zo lahira, sai aka ce ba wannan kayan ake buƙata. Shi wancan tun duniya kai baran baran da shi, shi ko wannan rungumowa kai sai da ka zo gaban Allah, sai Allah ya ce maka ba wannan kaya ba wannan aiki yake so ba, ne ku cutanka, wannan shi ku cutanka. Ina so ka gane ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala.
بالأخسرين أعمالا أنهم يحسنون صنعا.
Allah ya ce qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, wana ba ku labarin wanda suka yi asara a cikin su ba. Idan ba ku san su ba, alladina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, su ne wanda aikin su tun nan duniya ya baci. Wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, suna zaton cewa babu wanda ya kai su iya aiki. Tun duniya Allah ya ce aikin ya baci. Kuma sai ya ga wani wanda Ahlus sunna amma bai fahimta, sai gaji ya ce yan uwanmu, yan uwanka ne, ko ba haka ba ne ba? Yan uwanka ne. Kai baka ma gane cewa ko rabu ba tini tini ko rabu. Wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a. Ana haɗuwa ne da addini, ba haɗin baki ba, ko ba haka ba ne? Shi a sakarce shi ne yan uwanmu suna karanta Qur'ani, kana karanta, sun riƙe hadisi, kai ma ka riƙe. To kawai riko ne. Ba jiya je ba karanta allabina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Na'am.
ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce allabina atainahumul kitaba su ne wanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawati, suna karanta shi gaskiyar karanta shi. Tilawatul lafz, tilawatul ma'ana, tilawatul amali. To su ko ta lafazin ma ba ku haɗa. Su ne ba za ka zo ce za ka zo wucewa ba ta zaurukan su kana suna ba tara da ƙawa biha sar'a inna la la ya inna la la yahdi an haka ba za ka ji inna la la yasa'i an ya la riba masala, haka ba za ka ji ba. Kuma kai ka ce yan uwanka ne. Dai lokacin da za ka ji mu kuma yaranmu suna ƙera shi, su kuma an yalare ba masala. Kun sha bambam. Ana zuwa tilawatul ma'anawi shi ma an sha bambam. Ina yake cewa ba za ka san, ba za ka fassara Qur'ani ba, ba za ka san maganar Allah ba sai ka shekara 40. Ko ba haka wani? Balle a zo tilawatul amali ya kuma ka ce yan uwanka. Ko ba haka wani? Yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi. Allah ya ce wa'inda su suka yi imani da Allah, su suka yi imani da littafin Allah. Wa man yakfur bihi, wa'inda suka kafirce mishi kuma, ulaika humul khasirun, wa'inda su ne hasararru. Gina mun gane wannan da kyau, shi sa Allah ce wala tanfa'u shafa'atu likufriha wala hum yansurun, wala hum yansurun, sannan ba za a taimake su. Ai la yamna'una min azabillahi, ba abin da zai hana su, ba abin da zai tare su daga azabar Allah. Allah ya tsare mu, sai kuma ya ce
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
To Ubangiji sai Ubangiji subhanahu wataala ya goya kuma da nuna mana daraja da Annabi Ibrahim. Domin Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shi jagora ga mutane wanda ake koyi da shi a cikin tauhidin Allah yayin da ya miƙe da tsayuwa da bautar Allah da umarnin Allah. Allah ya ce wa idh Ya jarrabi Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, wasu kalmomi, bi ma'ana awamirihi, umarnin Allah. Fa atammahunna, sai ya cika su. Ai qama bihinna, sai ya tsaya da su. Ilimin gane wannan da kyau, bale ce bi kalimatin ai bi shara'i wa awamirihi wa nawahi. Ai kalmomi da ake magana shine shari'ar Allah da umarnin Allah da hannunsa. Kaga sai Allah ya kira shi da jarabawa. Ashe ibada da Allah ya dora mana jaraba ma Allah ya jaraba mu. Waye zai yi da kyau? Alladhi khalaqal mauta wal hayata.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata shine wanda ya halitta mutuwa da rayuwa. Mutuwa da duniya, lahira, rayuwa. Liyabluwakum, Allah ce ya haka ne dan ya jarraba. Yanzu dai kana gani damina, Allah ya cire damina sai ya kawo mai, sai ya kawo sanyi, jarabawa ce. Waye yanzu zai yi ibada da gaske? Jarabawa wannan ibada da ka gani, wasu za su jarabawa, wasu kuma za su faɗi. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ko da ya jaraba kowa zai kyautata aiki. Shi yasa ka ji ya faɗa ana wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atamma. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ibtalahu bi dahara, Allah ya umarce shi, ya jarrabi Annabi Ibrahim, ya umarce shi da tsarki. Yace hamsu bil rasi, biyar akai, wa hamsu bil jasadi, biyar a jiki. Ilimin gani jaraba da aka yi masa na umarni, biyar a kai, biyar a me, biyar a ciki. Wa bil jasadi taqlimil azfar, ya ce a jiki an ce mishi yanke kumba, ya kanka ba kumban ka zabo zabo ala lafta. An fara da kakanka Annabi Ibrahim. Ilimin gani. Wa khalqil ana, da ainihin aske mara, gashin mara, kar gaban shi zago zago ala gamta mara. In mace ne ke ma ki aske naki, domin yawan barin gashi a mara yakan zaunar da aljanna, ko maza ko mata. Yake zo haihuwa kuma a samu wani lalura, saboda matattara aljannu ne, gaban ki ya zama matattara aljannu. Zo da mai karkataccen baki, mai juyayyen ido, ko mai tosasshen al'aura. Duk abin da kaga shari'a ya ce yi, alƙabta malam, ai yana daga cikin fidiran ko ba. Matasa ku ɗauki wannan kwana 40 ya zama mutum ya kula da gabansa. Kun gane wannan? Wal hitan, sannan da kaciya. Kaciya ce Annabi Ibrahim makansa. Malamai suka ce yana da shekara 40. Allah ya ce makansa kaciya. Nan da nan ya je na kogi zako dutse, ya je shimfiɗa al'auran nashi, ya ɗauki dutse ya dangara mata, jini fallasa. Ya ce Allah na gama, saura wani kuma ina wani. Yasa an kaje sautin na jam sai Allah ce wa Ibrahim
وإبراهيم الذي وفى.
Allah ce da Annabi Ibrahim wanda ya cika komi, ya cika komi, ya cika. Kai yin maka aka yi, baban ka yi maka da kokawa. Yanzu a cewar haka ne za mu yi, a ce za ku yi majunan ku Kaciya kaga ai na cire kai ne, ko ba haka ba ne? Malam Ismaila yaya? Shekara 40 ya maka kaciya, ya ce Allah na gama. Daga cewa yi kaciya bai jira da mai zan kaciya ba. Ya Ibrahim ka yi garaji. Sannan cewa Ibrahim mutum wafa. Ko ba ka ba ne ba? Shi sa duk in kana karanta Qur'ani sai kaga sunan shi na fitowa. Am lam yunabba bima
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Sai ce laysa Haka in ka dinga karantawa sai ga Allah yana yaba Annabi Ibrahim. Shi yasa ya faɗa a nan ya ce wa khalqil ana wal qital wa tanaqul ibta, da ainihin aske mai gashin hammata, shi ma kaka ba shi. Mala ya ce wa ghasl athar al, da wanke gurabun bayan gida. Duk wannan an ambaci an umarce shi da shi. Wal bawl bil ma, da ainihin bawali, fitsari da ruwa. Kaka yi ta ka dinga fitsari ba ruwa. Ka san wani haka za ka shi falwaya ta za ka shi a tsaye. Na ka gama mutum ya tashi ya mai shi ta kawai ba ruwa a kabari za a yi maka azaba. Duk wanda yake fitsari baya tsarki sai an mai azaba cikin kabari. Kun ga wannan kyau? Shi yasa ka ji ya faɗa ana kaga hamsu mai iljazir ko, sannan kuma ya ce wa hamsu bil ras kasu share aske gashin baki. E ka bar gemu ka aske mai gashin baki. Su kuma wanda suka saba ma ne Ibrahim yau ba, sai su share gemu su bar gashin baki. Haka wani ya ce ai ina, ai in ka share gashin baki matanka sai ta raina ka. Ya zai share gemu ya bar gashin baki, kwarin kwarin bai hude ke. Kaga haban nan nashi kaman da kali ya share, ya yi kama da ayin gidansu. Bambancin namiji da mace gemu. Karka ji kunya, daraja kake kara da kyau, ba ka tsufa. Ka rinka lura da masu aske gemu ku gani, ƙarshe da wawulo ke ƙarishewa. Duk galibi wanda haƙoransu ke zubewa, ka je ka buga gani ba su yi gemu. Kuma da ka aske sai ya fito, kaga fuskan yayi wani tabbai. Duk kaga mutum da ya fara aske gemu bayan shekara ɗaya, duk halittarsa ya canza. Wallahi malam, in ma baka da shi to ka gane ka cuci kanka. Ka zaga mu ga gemu kuma wallahi in muka yi dariya mun fi ka kyau. Haka ne ko haka ne? Kuma ka aske saboda mata ne, to wallahi sun fi san mai gemu. Ai bai ba, me yasa ka ga duk in ka je kuka je neman yarinya, ustazu in dai ya shiga sai ya kasa. Sun fi san masu gemu.
Ita yarinya yayin ta suka kawo karanta. Din miji in yazo sai ta kore shi, da Allah mata fada. A kira ta ko na sa ta a gaba, mai magana da ta ce wallahi malam, ni har yanzu ban samu irin mijin da nake so ba. Ke ko ne irin kike so? Ta ce to ita ba duk wanda suke zuwa ba su da gemu. Ita mai gemu take nema. Wallahi tallahi. Kuma sai da Allah ya bata. Ya bata mai gemu ma da cin Qur'ani. Ina gaya maka. Kila ma Suleiman ya san shi, in muka keɓe zai gaya maka. To ka gani ko? Saboda ai sha'air ne ai. Wa man yu'azzim sha'air Allah.
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama shari'o'in Allah, fa innaha min taqwal qulub. Yana daga cikin takawar zuciya. Wani kuma yana tsoron kara mishi izgili. A ce dan taure kai. Billahi lazi zo ka faɗa mu tausaya maka, inna kaffainaka.
إنا كفيناك المستهزئين.
Allah ya ce inna kaffainaka almustahzi'in. Allah ya ce mun isar maka da wannan yan banza. Dai kuma masu izgili ne, Allah ya ce ban mu da su, ban mu da su. To ashe ka ga nan Allah ya tsaya maka, ko ba haka ba ne ba? Duk ta ko ina in ka ɗauko sai ka ga gemu alheri. Bambancin Jimmai da Rabi'u kenan, gemu. Da ka je ka aske, ka yi kamanceceniya da mace, ka faɗa tarkon shaidan. Wala udillannahum wala umanniyannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Bai tsaya nan ba. Na'am.
يعدكم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Wala udillannahum, ya ce wallahi sai na batar da su, in ji shaidan. Wala udillannahum wala umanniyannahum, sai na sanya musu burace burace. Wala amurannahum falyubtikunna adana al'am, sai na umarce su sun riƙe sun canfa dabbobi, kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum falyughayyiruna khalqallah, sai na umarce su da canza halittar Allah. Allah ya ce wa man yattakhidha shaytana waliyyan min dunillahi, duk wanda ya riƙe shaytan, amma ya riƙe shaytan ya bar Allah. Wa man yattakhidha shaytana waliyyan min dunillahi, wanda ya riƙe shaytan sai masoyi kuma bayan Allah, ba gada khasira khusrana mubina, hakika yayi asara asara mabayyana. Ya ido mai wani yana musu burace burace, yana musu alƙawari da burace burace. Wa ma ya'iduhum shaytan illa gurura, shaytan ba abin da zai wuce ba sai dai gurura. Gina mun gano wannan kyau, ka ba da tarkon shaytan. Saboda ka umarci Annabi Ibrahim da ya aske mai gashi. Wal madmadatu, sannan ya kuskuren baki, wal istinsha, mai shaƙa ruwa, waswak da aswaki. Kila mun gano wannan kyau. Wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe shi. Wasu malamai suka ce kuma an ya jarrabe shi da shari'a, ya jarrabe shi da me? Shari'a. Sannan ya jarrabe shi da shari'a shar'iyyatan da wa kauniyatan. Yaya shari'a? Sai aka ce yanka ɗansa Annabi Ibrahim, a yanka ɗansa Ismail.
Kawai aka yi kira ɗan. Ya ce ni na ganka a cikin bacci ba ina yanka ka, me ka gani? Ya bunayya inni ara fil manami.
يا بني إني أرى في المنام أني أصبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Na'am.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, inni ara fil manami. Ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, inni ra'a fil manami, ni na gani a cikin bacci na, anni azbahuka, ni ina yanka. Fanzur ma za ta ra, duba me ka gani. Allahu akbar, ɗan kirki. Ce ya abati, ya babana, if'al ma tu'mar. Aikata abin da aka umarce ka. Bai ce wa ya umarce ka ba, a kowa ya umarce ka babana. Wallahi ka daga kafa. So ka yanka ni kawai. Satajidni insha Allah min as-sabirin. Zaka same ni tabbas in Allah ya da cikin masu haƙuri. Kenan wani yana na maka duk wanda zai bi iyaye sai ya jari na riba bin iyaye shine ka gayyato haƙuri. Domin za ka yi karo da su a lokacin da sun tsufa, suna ji da kansu, agaji suke ne. Satajidni insha Allah min as-sabirin. Za ka same ni cikin masu haƙuri. Allah ya ce falamma aslama.
فلما أسلما وتله بالجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Lil jabin. Qad saddaqata ru'ya. Allah ya ce falamma aslama, yayin da duka su biyan suka miƙa wuya, ɗan ya yadda a yanka shi, baban ya yadda zai yanka ɗan. Kuma ɗan da jiya bai dinga neman Allah ya bashi. Ashe Allah yana jarraba ka da abin da kake so. Man taraka shay'an lillahi, duk wanda ya bar abu saboda Allah, sai Allah ya canza mishi ya bashi abin da ya fi wannan abu. Duk shi ke kashe mu yau ko ba ka? In ka so abu, kai overact. Haka in ka ƙi overact. Ɗan ne da yake so shekara 120 bai haihu ba aka ce yau yanka. Allah ya ce ka kalla ya mana falamma asalama. Da Allah baka ji zaƙin ayan ba, falamma asalama, yayin da suka miƙa wuya su biyu. Watallahu lil ya kayi da shi a goshinsa ya kansa ya zaro wuƙa. Bana da yana ku an ya Ibrahim, sai muka kira shi muka ce ya kai Ibrahim, kad saddaqata ru'ya, hakika ka gaskata mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, kama haka muke saka kan masu kyautata. Kai ko baban ka ya ce zo in ce zo ka je gona ka gudu, wanki ka kiya, ga wani za a yanka shi ya miƙa wuya. Allah ya ce wa fadaina hu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da abun yanka mai girma. Su malamai suka ce wannan ita ce jarabawa. Jarabawa kauniya kuma aka jefa shi a cikin wuta. Mutanensa suka jefa shi a cikin wuta. Da aka zo za a jefa shi, mala'ikan iska ya zo, mala'ikan ruwa ya zo ya ce zai ba shi agaji. Ni Ibrahim ya kalle shi ya ce amma in daka fala, in dai wajen ka ne ba su. Na iska ya zo ce in daka fala, zan kashe ta, ce in dai wajen ka ne ba na so. Sai shiga faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Jefa shi cikin wuta, ana jefa shi, Allah ce kulna ya
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah ya ce kulna ya naru, muka ce ya ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi. Ba irin wannan sanyin ba, wa salama AC ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa rano bihi kaida, sun yi nufin makirci gare shi. Fa almajallahu min asfalin, Allah ya sanya su kaskanta. Shi sa kuka ji ana shi kala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya ce ni zan sanya ka jagora ga mutane. Ashe Allah baya baka jagorancin al'umma sai ka bi Allah. Zama jagora, ja'ilika lin-nasi, jagora ga mutane, ai qudwatun wa manara, zaka zama abin koyi, wa manara, abin kallo. Kowa sai da Annabi Ibrahim ya zama mai abin kallonsa. Ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce thumma awhayna ilayka
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce thumma auhayna ilayka, sannan muka yi wahayi zuwa gare ka, anitabi millati Ibrahim hanifa, ka bi hanyar Annabi Ibrahim wanda hanifiya ne, ta karkace ma dukkan sauran hanyoyin addini na ƙarya. Wa ma kana minal mushrikin, bai zama cikin mushrikai ba. Kai wani wurin Allah ya ce ya faɗa kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيما دينا قيما دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Millata. Allah ya ce kul innani hadani rabbi, ya ce lalle ni Ubangiji na shirye ta ne ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaici, dina kiyama, addini wata ke miƙaƙƙiya, millata Ibrahima, hanyar Annabi Ibrahim, wa ma kana min mushrikin, Annabi Ibrahim bai zama cikin mushrikai. Wani wurin Allah ya ce wa man ahsanu mimman aslama wajhahu lillahi
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله واتبع وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
wa huwa muhsin. Wattakhadha Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wa man ahsanu dina, cikin masu kawatar da addini, wanda suka iya addini, wane ne wanda addininsa ya zama mafi kyau? Allah ya ce mimman aslama wajhahu lillahi, shine wanda ya miƙar da wuyarsa zuwa, ya miƙar da zuciyarsa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Allah ya ce wata bata millata Ibrahim hanifa, ya bi hanyar Annabi Ibrahim wanda karkace ma dukkan sauran hanyoyin addini na ƙarya. Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ya zama badadi, gayatul muhabba, ƙurewa wurin soyayya, haka Allah ya riƙe Annabi Ibrahim. Wani wurin Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Na'am.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allahu akbar. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan, lalle Annabi Ibrahim shi kadai, Allah ya ce jagora, qanitan lillahi hanifa, hanyarsa kuma mai biyayya ga Allah ne, sannan kuma hanyarsa ta karkace ma dukkan sauran hanyoyin addini na ƙarya. Shi mai biyayya ga Allah ne, duk abin da Allah ya ce yayi. Yanzu na makaranta an ce ka ce yayi. Qanitan lillahi hanifa wallam yakun minal mushrikin, sannan bai zama cikin mushrikai ba. Shakiran li an'umi, Allah ya ce mai godiya ne ga ni'imomin da Allah ya zuba mishi. Allah ya ce ishtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratal mustaqim, sannan Allah ya shirya da shi zuwa ga hanya madaidaici. Shi yasa kaji a nan Allah ya ce qala inni ja'iluka lin-nasi, za mu sanya ka ka zama jagoran mutane, ka zama jagora, kuduwa, abin koyi, abin kallo. Wallahi ba naɗin sarki, ba ƙuri'un mutane.
In ka bi Allah sau da ƙafa, me Allah yake so shi kake yi, me baya so shi kake ki, jira ka gani, wallahi jagoranci haka za a ta kama ka jarba can ba za a yi ta kama ka. Duk inda ka je sai an daɗa ka, kuma kyauta, kyautan Allah, kuma baka nema ba Allah ya taimake ka. Kawai za a gana ta koyi da kai, a ji maganar ka, a yadda da kai, a koyi da kai, a gamsu da kai. Inni ja'iluka lin-nasi imama. Ibn Islam bin Taymiyya ya ce bisabar wa tuqa tunalil imamati bid-din, da haƙuri da jin tsoron Allah ake samun mai jagoranci a cikin addini. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, ay qudwatan, ko zaka zamo abun koyi wa manara, abin kallo. Qala wa min zurriyyati, sai ce ya Ubangiji, wannan matsayin Allah a sanya zuriya ne. Ashe duk mutumin kirki yana tafiya ne yana kallon bayansa. Duk mutumin kirki yana kallon bayansa. Irin wannan Annabi Ibrahim ya yi su da yawa.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Rabbi
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Kaga wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada amina, ce ka ambata ma al'umman ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayin da Ibrahim ke cewa Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce. Sai ce wa jinibni, Allah ka tseratar da ni. Sai ce me? Wa bani da yaya, anna abudal asnam, daga bautan gumaka. Kaga da yasa kai sai cewa yaya su. Duk mutumin kirki in ya zo masallaci sai ya duba yayan shi. In ya ga ɗan shi bai zo ba, hankali shi sai ya tashi. Mutumin kirki ke. Rabbi inna kunna adalla kathiran minan nas, ya Ubangiji, su gumakan nan sun batar da mutane da yawa. Kamar tabi'a ne, duk wanda ya bi ni fa innahu minni, yana tare da ni, kuma na sani wanda ya saba mini fa innaka ghafurur rahim, ya Allah kai ne gafara ne mai. Kila mun gani. Rabbana innaka ta'lamu.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
To ka zo.
رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Kaji ba.
ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Kaga cikin addu'o'in sai ya ce me? Ya Ubangiji ka sanya ni zai da sallah, ja'alni muqima salat. Sai ce me? Wa min zurriyyati, da zuriyata. Duk mutumin kirki duk inda yake bai sakaci da yayansa. Wallahi baka san darajar yaya ba, baka san kiman yaya ba, baka san amfanin yaya ba, wallahi sai ka kwanta ka mutu. Shi yasa kowa ya riƙe yayansa bisa ga tarbiyya, kuma mafi girman tarbiyya wallahi tarbiyya addini. Duk abin da zaka dora ɗanka, in baka dora shi a tarbiyyar addini ba, aikin banza ne, wallahi sai ya sha jininka. Ya sha jininka. Domin wasu gaba ɗaya sun buga. Sun buga. Annabin Allah ne, duk sakan minti sai ya sa yaya, duk sakan minti sai ya sa yaya, duk sakan minti sai ya sa yaya. Saboda sai ka kwanta ka mutu. Cikin kabari kawai sai ga an ƙara sama da kai. Ka zo wani wuri dausayi ya fi wanda ka fito. Ko kana cikin azaba kawai ka ji azaba ta ɗauki. Ya Ubangiji, wannan ba a ce ɗan kawai da ya zamo na Allah, ka tarbiyyance shi. Addu'an Sun watsa da yaransu duk ga yana wani zubo su bara. Ka haramta mishi ganinka, ka haramta mishi abincinka, ka haramta mishi suturanka, ka haramta mishi gidanka. Ka ce wa wannan kuma yara ka ci gajiyar shi a ina? Duk ba galibi irin wayannan jihohin ne ba da suka koro 'ya'yan nan. Allah ya jarrabe su da insecurity ba. Ba kun ce 'ya'yanku ba za su zauna da ku su ji daɗi ba? Wallahi ba muna muke da jin daɗi ba, muna gaya muku ne a matsayin wasantarwa. Kuma ga ina Allah ya hana muku zaman lafiya, kai ma ya koro ka, ko ba ka ba? Shi sai ya ce wa min zuriyati, ai waje almin zuriyati a'imma, ka sanya a cikin zuriya na, ka sanya jagorori. Qala, Allah ce la ilaha illa ahdi zalimi, shari'ata ba ta samu azzalimi. Ai la ilaha da hada, ai wannan abin da na baka na jagoranci, la ilaha da hada al-fadl al-azim ahadin min al-kafirin, baya samun ɗaya daga cikin kafirai. Indai a cikin zuriya ka ne, duk wanda ya zama kafiri ba zai samu wannan ba. Ashe wannan yana nuna maka kafiri bai zama abin koyi, bai zama abin koyi. Mummuni shi ake koyi da shi jama'a. Allah ya tsare mana imanin jama'a. Ina ganin sai mu tsaya nan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora abin da muka tarbiyya da shi babu lada.